A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala man la nabiyya ba'dahu, annabiyul amjad al-mahmud al-ahmad Abul Qasim Mustafa Muhammad wa ala ali baiti sayfi ma baqiyatullahi fil ardi sahibul asr waz zaman arwahana lahul fida. Amma ba'd, yan uwana musulmi, barkanmu da wannan safiya ta Juma'a, safiya mai tarin albarka. To kasancewar yau Juma'a ne, ga wani sirri na salatin annabi. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da falala sosan gaske a wannan rana ta Juma'a. Shi yasa zan ba mu sirri na salatin manzon Allah. Ruwaya ya zo daga shugaban halitta cewa duk wanda yi wa manzon Allah salati ɗaya, Allah zai masa 10. In mutum yi wa manzon Allah salati 10, Allah zai maka salati 100. Idan kai wa annabi salati 100, Allah zai maka salati 1000. In kai manzon Allah salati 1000, to Allah zai sanya ka a gidan aljanna. Wato aljanna ta wajaba a gare ka. Haka zalika idan mutum yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi salati 100 a ranar Juma'a, salati 100, to Allah zai yafe wa mutum zunubansa na shekara 83. Allah zai gafarta wa mutum. To wannan kamar yadda ake gani, idan mutum yana da buƙata, babbar buƙata, mutum zai fita wajen gari can nesa da mutane, sai mutum ya bar gari da yake rayuwa, sai ya zana wannan kabari. Gashi nan kamar yadda na zana shi ɗin nan, sai ka sawwala a ranka yanzu wannan kabarin manzan Allah ne. In ka zana shi haka, sai ka yi wurdin sallallahu alaika ya Rasulallah, sallallahu alaika ya Rasulallah, sallallahu alaika ya Rasulallah. Za ka yi shi ne kafa 1000 daidai, ba rage ba ƙari. Amma idan za a yi, ana son aje da tufafi masu tsarki sosai, gangan jikinka ya kasance da tsarki, mutum ya yi alwala. Ba a kawo ruwayan ana nafila ba, amma zan ƙara don ni nakan yi, akan ƙara, ka ƙara da nafila. Hausawa suka ce wai wanda yake da kyau ya ƙara da wanka. To ka ƙara, mutum ya yi nafila raka'a 2, sai ya zana wannan kabari ɗin, gashi babba da ƙaramin duka, a iya zane ne kawai, ba wai tonawa za ka yi ba. Sai ka yi wurin sallallahu alaika ya Rasulallah 1000, sai ka roƙi Allah buƙatanka, insha Allahu rabbi buƙatar za ta biya. Za ka iya kuma in kana wurdin, in kai 100, in ka yi kafa 33, sai ka faɗi buƙatanka, sai ka ci gaba da haka da haka har ka kammala. Za ka iya kuma ka yi wurdin gabaki ɗaya, bayan ka kammala sai ka faɗa Allah buƙatanka. An fahimta ne? To insha Allahu rabbi buƙatarka za ta biya da izinin Allah. Sannan kwanakin bayan nan na ba da sanarwa guda biyu cewa mun yi creating ɗin majamu'a wacce ake karatu na ramli da hisabi, musamman karatu akan hisabi, yadda mutum zai koyi bugu, saboda mun ba da sirruka na bugu, kuma akwai sirruka sosan gaske na buge-buge wanda mutum zai samu sauƙi na rayuwa da sauransu. To sai da wasu sukan bibiyan mu ma cewa su ba su ma san menene bugu ɗin ba, ba su iya shi ba. To shi yasa aka yi creating ɗin majamu'a, aka buɗe makaranta ce ita wacce daman za a koya wa mutane bugu ɗin da kuma wasu sirruka na hisabi. Kamar yadda muka ce, idan mutum yana cikin makarantar zai koyi bincike ya gane shi nari ne ko hawa'i, sannan wace kalar mata ya dace ya aura, sannan in mutum bai da lafiya jinnu ne ko iska ko mayu, sannan in zai yi tafiya ina ya kamata ya yi, wani gari ya kamata ya zanna don ya arziki, a'a in zai yi abokantaka da wane ya kamata, da waye ya kamata ya abokantaka don ya samu arziki. Haka zalika ya Allah, haka zalika marar lafiyan nan zai warke ko zai mutu, da sauransu da sauransu dai insha Allah. A hisabance sai muka ce to za mu ƙara da ramli da kuma karatu akan tafin hannu saboda ya dawo an amfani juna, an gane? To sai muka ce kuma daman kasatan ga 'yan makarantar akwai bincike da ake wa mutane akan rayuwarsu, musamman matsala ta mustajaba, matsalar mustajaba. To akwai abu biyu da za a yi amfani da shi wajen bincikawa. Wanda ya kasance ɗan majamu'an zai bayar a saya mu bincika mishi, in an bincika mishi to za a ɗauka masa mataki akan mustajaba kyauta, saboda rayuwarsa za a shige ta a bincika masa haƙiƙanin abun da ya faru.
In an ga menene matsalansa, to mu ne muke magancewa, kasatan ga 'yan majamu'a. Akwai waɗanda mun koya musu ramli shekara 3 da suka wuce a baya. Allah shaida ne, su shaida ne, za su tabbatar da cewa lallai an musu wannan abun. Sai dai in ba su yi karo da audio nan ba, an musu, kuma da yawansu sun samu ijaba, tunda mu ma yin ne namu, biyan bukatan a gurin Allah yake. Tunda wasu sun sanar cewa alhamdulillah su sun samu faraj a wannan hali da suke ciki. To wanda yake ciki za a masa wannan. Sai muka ce to wanda baya cikin majamu'ar kuma yana bukatan a masa binciken, to shi kuma yana iya yin magana, sai a saya shi ma a bincika masa, sai a faɗa masa gashi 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 komai da komai, saboda ya hau abun da ya dace a rayuwarsa. Don bincike ne wanda complete komai na rayuwar mutum za a faɗa masa daidai gurgudu abun da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu a cikin bincike ne. Za mu faɗa ma kayan da ya kamata kana sawa, turaren da za ka na aiki, kaza kaza. In abun ma ya yi faɗi sosai, hatta kalan abincin da ya kamata kana yawan ta ci duka za a cire a faɗa wa mutum, saboda lafiyan jiki da kuma kiyaye wasu ababe. An fahimta? To insha Allah karin cika mu da dogon surutu da ke na ba da tsaraban barka da juma'a ne. Gashi nan na salatin manzon Allah da iyalan gidansa. Allah ya sa mu dace. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa. Yawa, afwan, na manta. Sannan karatun insha Allahu rabbi gobe Lahadi, gobe za mu fara gabatar da karatu a cikin wannan majamu'a ɗin. Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.